Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci da fatan an sha ruwa lafiya. Sunana Adam Suleiman Muhammad ke mara balale a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta tare da taimakon abokin aiki
Abdullahi Lawal Alhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Abdullahi, barka da wannan lokaci.
To Adamu, da fatan an shigo watan Ramadan lafiya.
Amin, da fatan kuma mun sha ruwa lafiya.
To Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin kasan Amin, kasan kamar yau ake cewa azumi saura kwana kaza, saura wata kaza, yau dai gashi cikin ikon Allah mun kai guda biyu.
Allah ya karɓi ibadunmu. Kwarai da gaske.
Sai addu'ar Allah ya karɓa mana ya kuma amsa dukkanin ibadun da ake aiwatarwa a cikin wannan wata.
To ni ma bari in yi amfani da wannan dama na bawa ɗimbin masu sauraron mu shawarar cewa don Allah a daure a yi amfani da falalar wannan wata mai alfarma, a yi addu'o'i akan jagororin da aka zaɓa, Allah ya taya su riko, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu.
Amin. Ina ga kai tsaye a mu shiga cikin shirin gadan-gadan kuma mu fara da wani rahoto da hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa, wato ta EFCC, ta fitar.
To ka san bayan zaɓen da aka kammala, wa'adin mulkin waɗanda suke kai tuni ya riga ya gangaro, saura 'yan watanni.
Yana ƙoƙarin ƙarewa.
To akan haka ne hukumar nan mai yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta ce ta kammala dukkanin wasu shirye-shirye domin bincika ko kama wasu gwamnoni waɗanda wa'adin mulkin su ya kusa karewa, waɗanda ake zargi da wasu ayyukan rashawa.
To ka san Abdullahi, ba wai iya gwamnoni ake zargi da almundahana da dukiyoyin al'umma ba, akwai wasu daga waɗanda suke riƙe da mukamai na gwamnati wanda bayan miƙa mulki a ranar 29 ga watan Mayu ta hukumar EFCC za ta damƙe su, duk da a ciki dai kaga su kamar gwamnoni da mataimakansu suna da rigan nan ta kariya, amma akwai kuma waɗanda kaga kamar babu matakin nan na kariya a tattare da su.
A lokacin da za a karɓi mulki, jami'an su za su yi aiki a mabambantan jihohi.
Kamar yadda shi shugaban hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, Abdulrashid Bawa, yake bayyanawa yayin da ake zantawa da shi.
To sai dai shi shugaban ta hukumar ta EFCC, ko da aka tambaye shi, sai dai bai bayyana sunayen waɗanda suke zargi ba ko adadinsu, amma dai ya ce lallai sun kammala shirye-shiryen su tsaf domin wato fara bincikar su da kama su da kuma binciken su.
Sai dai mu ce maji magani, kuma Allah ya nuna mana a wancan lokaci na ranar 29 ga watan Mayu domin ganin yadda za ta kasance, duba da dukiya ce dai ta al'umma ta 'yan ƙasa wadda ake hana su dukkan wasu abubuwan more rayuwarsu, kuma za ga mutum ɗaya shi kaɗai ya wawashe abin da miliyoyin mutane za su amfana, za su rayu a kansa.
Wani lokacin ma za a ga mutum ɗaya ya saci abin da ya fi bajet ɗin wata ƙasar ma gaba ɗaya shi shi kaɗai.
Sai dai ka san bayan wannan rahoto na ita hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, akwai batu na magoya baya da yake ta tasowa tun bayan ayyana waɗanda suka samu nasara a zaɓuɓɓukan da ya gabata na ranar 18 ga watan nan da muke ciki, wanda tuni aka ayyana duk waɗanda suka samu nasara. Sai dai ka san akwai wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Injiniya Musa Mujahid Zaitawa.
Wanda muka jiyo shi ya shigo yana kwantarwa da magoya bayan jam'iyyar APC hankula tare da kore wata jita-jita da ake cewa da take yaɗuwa cewar wai Tinubu yana tare da su Kwankwaso.
Wannan dambarwa daga hukumar zaɓe da ta sanar da local government kusan guda bakwai inconclusive bayan tare aka yi zaɓe da na gwamna, amma ta ce wa'annan 'yan majalisar jiha za a yi inconclusive, wanda kuma aka samu ƙuri'a 270,000 wacce ta lalace sama da wacce ake cewa an ci zaɓe da ita. Ƙasar Amerika, shugaban ƙasa Joe Biden ya ba da umarni ga hukumar zaɓe ta ƙasa da ta gaggauta review ɗin zaɓen jihar Kano da na Kaduna da na Ondo. Wannan nasara da muka samu ga waɗanda su ne iyayen Demokuraɗiyya ba ƙaramin ƙwarin gwiwa ba ce ba ga al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC wanda suke da kyakkyawan zato na cewar sun ci zaɓe, aka yi musu magudi, aka haɗa baki da waɗansu mutane wanda suka zo suka tada hankalin jihar Kano har suka kunna wa gidan Rarara wuta, wanda shine sarkin mawaka na ƙasar Hausa. Sannan suka zo suke barazana ga rayuwar al'umma, wacce wannan abubuwa suna daga cikin dalilan da ƙasar Amerika ta kalla cewar wannan jagora na Kwankwasiya ba niyyarsu na zaman lafiya a jihar Kano ba. Kuma muna gaya wa jihar Kano da al'umma, ku kwantar da hankalinku, da yardar Allah dukkanin takidi da shirye-shirye da wannan jam'iyya ta ƙungiyar Kwankwasiya take yi na tarwatsa zamantakewa da rashin zaman lafiya a jihar Kano, har ta kai shugaban jam'iyyar ta yana fitowa yana cewa wannan abin da aka yi na ranar Asabar cewar kulle-kullen gwamnatin APC ne a jihar Kano. Kowa ya san gaskiya, kuma kowa ya san mutanen nan a mazaɓu da local government da suka yi wannan tashin hankali cewar 'yan Kwankwasiya ne wanda madugun ya tunzara matasa akan su ɗauki doka a hannunsu. Kuma abin da kake faɗa jagora, kake cewa akwai alaƙa ka da Bola Tinubu, ka yi masa aiki don ka kada Atiku. Yanzu ga Bola Tinubu yau ɗin nan an zauna da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na jihar Kano da sanatocinmu da sababbi da tsofaffi, sun tabbatar da Tinubu ya faɗi cewar ba shi da wata alaƙa da kai kuma bai baka wani assignment ba. Saboda haka kukan kurciya jawabi ne, mai hankali shi ke gane. Wannan nasara da Allah ya ba mu, muna sanar da al'umma jihar Kano su kwantar da hankalinsu. Electoral Act wanda ya ba da doka cewar INEC tana da hurumi na soke zaɓe, muna nan a kansa. Ita ta sa suka soke zaɓen Tudun Wada da Doguwa cewa sai an yi inconclusive. Irin ɗaya ce dokar da ta ba da dama hukumar zaɓe sai ta soke zaɓen Kano ta yi inconclusive, saboda 'yan majalisar jiha da aka soke inconclusive ɗinsu tare ake zaɓe da gwamna.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa, ɗaya daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Sai dai kasan yayin da suke nuna wannan ƙalubale da ƙin rashin yadda da shi wannan sakamakon zaɓe, tuni 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP suke ta sake godiyarsu, irin su Alhaji Mustapha Tinubu da ya shigo yana jinjina ga nasarar da Injiniya Abba Kabir ya samu. Kuma bai gushe ba sai da ya miƙa godiyarsa ga jama'ar jihar Kano bisa wannan namijin ƙoƙari da suka yi domin tabbatar da Abba Gida Gida ɗin.
Muna godiya ga mutanen Kano irin gudunmawar da suka ba mu da jajircewa da suka yi. Muna godiya, godiya wadda ba za ta misaltu ba. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Ba abin da ya dace yanzu mu ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya riƙo ga hannuwan Abba Kabir Yusuf. Ba abin da ya dace mu dage, ni kullum magana ta addu'a. Addu'a ita ce jagorancin al'amari. Allah Ubangiji, yanda Allah ya tuttuɗo mana matasa, mu fita kunyar dukkan wani mutumin jihar Kano. Allah ya taimake mu. Ina ganin cewa duk wannan shure-shuren da suke yi, kada a wani saurare su. Wannan duk gangami da suke yi, su sun manta 2019 irin abin da suka yi.
Me ya faru a shekarar ta 2019?
Wanda suka ƙwace mana zaɓenmu, wanda Abba Kabir Yusuf shi ya ci zaɓe a 2019, abin da suka ga dama suka yi, muka dinga haɗa su da Ubangiji. Muna yi a gidan, muka yi alƙunut, muka yi a gidan sarki, muka yi abin nan, muka yi tattaki har gidan gwamna, har inda ma aka rufe hanya INEC ɗin baki ɗaya. Mu ma ai mun kai za mu kai korafin, aka rufe hanyoyin. To duk sun manta wannan abubuwan da suka yi, sai yanzu su ce sun manta. Wannan sai haƙuri su yi karɓi dangana ga Ubangiji. Haka Allah ya so, haka Allah ya tsara abinsa, tun ran gini tun ran zane. Yanzu gashi ma ba ma godiya suke ga Allah da Allah ya jarabe su ma da faɗuwa ba, a'a, nuna ma suke su yi fito na fito da Ubangiji ma da ya bar su ma a haka. Ba abin da za mu ce sai godiya. Allah ya saka da alheri mutanen Kano, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu ga mutanen Kano.
A yayin da shi Alhaji Mustapha Tinubu yake wannan godiya ga Allah da kuma al'ummar jihar Kano, shi kuwa Adda'u ɗan yaro daga yankin Kademi, karamar hukumar Gaya, yana ganin cewa wannan nasara da duk gaba ɗaya suka samu, yana ganin gaba ɗaya abin ya ta'allaka ne ga taimakon Ubangiji da kuma jajircewar da shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayar na tsayawa ba dare ba rana domin ganin an kai ga gaci.
Dan Musa jikan Sale na Garba, ko gidan mutum ka je kafi shi, kai kake cewa ka haɗa kayan ku ku bar garin. Ba za mu ce ku bar garin ba, amma da an magana ka ce jabbal kalam. To yanzu dai ka sani ban Gwamna Abba Kabir Yusuf shi ma ba sa'an yanka ba ne balle Rabi'u Kwankwaso.
Mu ne sa'annin ka, ni a dawo dan yawo kademi Alhaji na boda babu ruwanka, kai kuma dan yalo dan siyasar mazaɓa da local government da an wuce gai shikenan siyasar ka ta ƙare. Da haka ina gaida Sarki Aliyu Daneji da Injiniya Sagir Koki, Allah ya taya riko. Ibrahim Cange, Allah ya kawo babban rabo. Wasko idan kake tiri-tiri shekara 16, kai ma Allah ya kawo babban rabo.
Masu riga kake ɗinka babu waya, ina saƙon ka ya dosa?
Shi wanda ne nan shi ai ya sani saƙon zai je masa. G and G gwale gwarzo maganin gawo na garo.
To me kenan yake ne?
Su ma sun san me nake nufi.
Amma Wannan irin siyasar haka za ku ɗauke ta na faɗi in faɗa maimakon ku zo ku mai da hankali akan abubuwan da za a aiwatar da al'umma?
zai je musu. Wannan siyasar ai haka take, masu yin aikin suna yin aikin su, mu ma aikin mu ne aka shi yasa muke yin namu aikin. Shekara 16 mun jure, mun samu dama, mu ma dole mu dama yadda muka dama haka za a sha.
Har da ramuwar gayya.
Ba wai ramuwar gayya ba ce, kafi gayya ce, in an mana kankara sai mun yi na itace.
Ba wai ga iya Addawo ɗan yaro Kade muke da irin wannan nuna farin ciki ga wannan abu da ya same su ba, akwai ɓangaren 'yan kasuwa inda muka ji Alhaji Baba Ayakwa, a ɗaya daga cikin 'yan kasuwa a kasuwar Kano Singa, yana nuna shi ma farin cikinsa na nasarar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu a zaɓen da ya gabata, har ma kuma yake ƙarin haske ta yadda su 'yan kasuwa za su samu tagomashi kasancewarsa sabon gwamna da yake ƙaunarsu.
A madadin kaina da 'yan kasuwa da shugabannin kasuwa, muna godiya da wannan kujera ta Abba Kabiru Yusuf. Allah ya riko da hannunsa, Allah ya bashi ikon jagoranci kuma ya bashi ikon kula da 'yan kasuwa, saboda kasuwanci Malam Adamu da shi aka dogara a jihar Kano. A cikin kashi 10 na 'yan jihar Kano, kashi 7 'yan kasuwa ne.
Ta ina kake gani kasancewarsa gwamna zai taimaki harkokin kasuwancin ku?
Akwai hanyoyi da yawa. Yanzu ka ɗau misali matsalolin da muka samu a harkar kasuwanci a jihar Kano, akwai abin da ya shafi harkar karota. Ma'aikatan karota da yawansu sun sa baki sun daina shigowa cikin jihar Kano su yi harkar kasuwanci. Fatanmu Abba Kabiru Yusuf ya sa ido akan ɓangaren karota, ya haɗa alaƙa tsakanin 'yan kasuwa da 'yan karota yadda baki za su riga shigowa mu amfana ba tare da ana kyamatar baki ba ko kuma baki suna jin tsoron shigowa.
Amma akwai waɗanda suke kallon kamar ku 'yan kasuwar kun ba da gudunmawar ku ne ga musamman wannan gwamnatin ita ta jam'iyyar APC. Wani ba zai ce kamar tun da kun riga kun nuna kalar ku, ku haƙura a can mana.
A cikin kashi 10, 9 duk suna bayan goyon bayan tafiyar Abba Kabiru Yusuf. To kashi 1 dan bai goyi baya ba shikenan sai a lankayawa gaba ɗayan kasuwa. Mu ka fataninmu da dattijanmu da matasanmu gaba ɗaya muna tafiyar Abba Kabiru Yusuf. Shi sa zuwan su kasuwa da suka yi da mai girma Rabi'u Kwankwaso, da kaga tarbar da aka yi wa Abba Kabiru Yusuf, abin zai baka sha'awa. Daga ƙarshe sakona, watan azumi ya shiga, dan Allah kowa da kowa mu ci gaba da yi wa wannan bawan Allah addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya bashi ikon tafiyar da jihar Kano ba tare da ɓangaranci ba.
Alhaji Baba Ayakwa kenan, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a nan jihar ta Kano. Ka san an ce gidan biki ake yi wa guda ko? Gidan jana'iza.
Sai dai kuka.
To akan wannan mun tuntuɓi Ali Baba a gama lafiya wanda ya yi mana bayanin yadda suka kalli zaɓen da ya gabata a jam'iyyance ku da kuma irin matakin da suke shirin ɗauka domin ganin sun dawo da nasara ga jam'iyyar ta APC.
Mulkin nan mun faɗa hannun Allah yake kuma yana ba da shi ga wanda ya so. Mu ma yanda Allah ya ba mu mun imani ga Allah yake. Kuma da muke cewa Gawuna zai kasance, ba ma cewa komai sai mun ce insha Allah. Kuma mun taɓa cewa mulkin nan ba zai je hannun wani ba dan ba mu da wannan ikon. Amma har yanzu fatan mu yana nan akan Gawuna. Har yanzu ba mu yanke ƙauna cewar Gawuna zai kasance gwamnan jihar Kano ba. Sai ran da kokenmu ya ƙare aka ce ai ba yadda za a yi ba, gaskiya ya tabbata Abba ne, to mu haƙura mu kuma miƙa sarauta Allah ido. Ko da an bashi ai ba za mu iya cewa muna kokowa da ikon Allah ba. Kuma in bai bamu ba, ba za mu ce Allah ya mana laifi ba. Su ma in ya ba Gawunan, su ma ba za su yi kokowa da ikon Allah ba. Kuma ba za su ce dan me Allah ya ba Gawuna ba. Amma yanzu dai muna nan muna sauraron ikon Allah, dan har yanzu muna sa rai cewar Gawuna zai kasance gwamnan jihar Kano 2023.
Akwai waɗanda suke ganin bayan kafa hujjar da kai yanzu cewa duk abin da za ku yi kuna cewa in Allah yadda.
Wasu na ganin kamar rantsuwa tana gilmawa a tsakani na bada tabbacin cewa Gawuna shi zai kafa gwamnatin jihar Kano.
Duk wanda ya rantse bai ce insha Allah ba, yawa Allah ne ga ko abin a hannunsa yake, ko ɗansa ne yake kan abu ba zai miƙa wa ubansa ba, ko uba ne yake da shi ba zai miƙa ɗansa ba sai da izinin Allah. Tuntuni in aka da hirarrakin mutum daga farko har ƙarshe, ba inda muke yin abu da ka ba tare da jinge abin zuwa ga Allah ba.
To waccan rantsuwa a iya cewa kamar siyasa ce ta shigo cikinta ko kuma yaya?
Wacce ce kamar rantsuwar me?
Na cewa Gawuna shine zai zama gwamnan jihar Kano a 2023.
Insha Allah, wannan duk abin da ka faɗa in ka ce insha Allah, ko da ka rantse ka kubuta tun da ka jingina Allah.
To Ali Baba, ka yi azumi lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya rasa gwamnatin jihar Kano a 2003 har zuwa 2011 da Allah ya ƙara dawo da shi gwamna. A yanzu sai ake ganin kamar kana kan wani matsayi na cewa babu gwamnatin da za ta zo nan jihar Kano ba tare da an yi da Ali Baba Agama ba. Kana nan akan wannan batu idan har ya tabbata Abban ne gwamna?
Kuna manta magana ɗaya, ka tuna Tinubu fa ya ci zaɓe, da Tinubu ne ya ci zaɓe, Ganduje kamar shi ya ci zaɓe, su ne stiyarin Najeriya yanzu. Kuma ƙasar nan gabaki ɗaya a ce kun samu mulkin ƙasa kamar ba ku faɗi wanwar ba kenan. Ko da Kano ba ta dawo mana ba, wanda ba ma fatan haka. To amma akwai kuma inda babban masoyin mu shi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewar yake sama su ne stiyarin Najeriya a halin yanzu.
Wannan yana nufin Ali Baba, idan misali Abba ya tabbata, za ka koma wajen Ganduje ne ka tare a mataki na tarayya idan har shi ma ya samu tudun dafawa kenan?
Ai daman babban Ganduje babban tana in koma, ai daman muna tare.
Wai maganar da kai a baya, ba ka fatan ai wata gwamnati a jihar Kano ba tare da kai ba. Idan har ta tabbata hakan, ka haƙura kenan, ka sauka da kan waccan magana, za ka bi Ganduje?
Idan har Allah ya kaddara cewar ga wanda zai ba mu ba, ba ɓangaren da nake goyon baya ba. To ai kaga muna da wata gwamnatin wanda ita kuma mun yi imani ƙarfin da Ganduje zai samu zai riƙe da yawa daga cikin al'ummarsa, kuma na tabbatar har da ni a ciki.
Idan aka rasa waccan damar, za a dawo a nemi gurbi a gwamnatin jihar Kano ko haƙura za a yi gaba ɗaya?
Ai ba za ma a rasa gurbi a waccan jihar Kano ba tunda babban masoyinmu ne a kanta.
SA Ali Baba a gama lafiya, ɗaya daga cikin shugabanni a cikin gidan jam'iyyar APC a nan jihar Kano. To kuma daga cikin gidan jam'iyyar ta APC mu tsallaka jam'iyyar ADP mai littafi ta Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, inda muka ji ɗaya daga cikin hadimansa wato Hallirman, wanda ya shigo cike da mamaki yadda ya ji jam'iyyar APC ke kira da hukumar zaɓe ta INEC da ta ayyana zaɓen Kano a matsayin wanda bai kammalu ba.
Har ma yake yin togaciya da kada wanda ya sake tunanin neman jagoransu wato Shaban Ibrahim Sharaɗan da ya wayya kai ƙara cewa bai yadda da zaɓe ba.
Wai yau waɗannan mutanen ce wai INEC wai ta ayyana zaɓen nan a matsayin bai kammala ba. Wannan abu ne na takaici da baƙin ciki. Duba da duk Kano Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ne kaɗai wanda inda yana da ra'ayi zai kai ƙara akan abin da aka yi masa, domin sama da ƙuri'unmu 380,000 aka sulwantar da su, ba a saka mana su a cikin ƙa'ida harkar zaɓen nan ba. Mu ne muke da damar da za mu je mu kai. Kuma su kansu a yanzu saboda sun tabbatar da cewa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa an cutar da mu a ƙuri'unmu, yanzu wai suke yin tunani, saboda muna zargin su ta ƙarƙashin ƙasa, wai suna cewa a zo a samu Sha'aban a lallaɓa shi ya je ya kai ƙara cewa yana so zaɓen nan a sauke shi. To ai maƙiyin maƙiyi ai masoyi.
Yanzu halin man dan mutum ya nemi 'yancinsa kuma sai ya zama abin magana.
Kar ka manta mu fa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa duk da waɗannan ƙuri'un namu da suka yi ɓatan dabo, amma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya ce ya bawa Allah, domin mu ba magana bace ta Allah baka mu ce mun bawa Allah zaɓi, kuma in Allah ya zaɓa mu fito mu ce ba mu yadda ba. Da wannan zaɓen ya da ikon Allah ne, kuma mutum zai iya rasa imanin sama.
Mai sauraro ya iya tunanin wannan maganganun taka ko wala Allah Sha'aban din zai sauyin shekara.
Magana kake yi ta mu mun bawa Allah zaɓi, kuma Allah ya zaɓa Abba Kabiru Yusuf, kuma mu ba ma faɗa da wannan tsarin. Kuma ta ya za mu kai ma ƙarar Abba Kabiru Yusuf waɗannan mutanen su ji daɗi? Ai maƙiyin maƙiyi ma ai masoyi ne, domin idan da a ce waɗannan mutanen sun nuna mana abin da ya kamata, ai ba ma sai sun ce mu je mu kai ƙara ba. Amma yanzu wallahi da mu kai ƙara ku yi nasara, gara a zauna a haka ku yi zaman depo, in ma za ku je kotu ba za ku taɓa nasara ba.
Ta yanzu dai muna a cikin gidan jam'iyyar ta ADP ta su Halliru Man, inda nan kuma za mu ɗauki kalaman dattijo Yusuf Zara Kofan Na'isa, wanda yake cewa tunda jagoransu Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya taya Injiniya Abba Kabir Yusuf murna, to su ma sun bi babu jayayya dangane da wannan nasara.
Amma dai ya ce da akwai lauje cikin naɗi fa a jagororin jam'iyyar ta ADP, don haka dole ne su yi bincike.
Na farko muna gode shi Dr. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, shugaban kwamitin tsaro na Afirka da bayanan sirri, mu ne masa godiya da fatan alheri. Mu shine jagoran mu, kafan mu kafarsa. To zama kuma ya fito yau Abba Gida Gida fatan alheri, ya ci Allah ya riko da hannayensa, Allah ya taimake shi, Allah ya masa jagora. Mu ma mun faɗa masa haka, tunda ɗaki baya tashi ragaya ta zauna. Amma abin da yake faruwa shine akwai yan ciyamomi na local government din mu 44, da ba yan siyasa ba ne, yan boko ne, sai a bugo bal sai su kama ta da hannu, aka dinga buga mana fanarat, shi kuma golan a zaune yake ya zaman cin kwaki, da an bugo sai mika hannu, shi ma sai ya taba ta kuma ta shiga raga, babam sai a ci mu da ƙwallo.
Wanda dalilai ka dogara da su da ciyamomi ne suka janyo muku fa?
Yanzu misali a Gwale da fa na zo sai na ga akwati na O2 ADP ta samu ƙuri'a 27, amma a ƙarshe sai na ga mai tag ɗin ADP mutum ɗaya ne tag. Nace ya sunanka? Yace suna na Sabo Idris. Nace kai kaɗai na nan? Yace ai su kuwa ina raguwan bin? Yace tun safe ba sana. To ka gani shi kaɗai na gani. To ina ciyaman, ina maganar da aka yi ta kowane agent akwati mutum ɗaya baya ban gansu ba.
Kana cewa ka ce wato an lulluɓo muku kura da fata akuya kenan a zaɓen.
Ka ƙyale su, mu yan siyasa ne, za mu turmushe su, ai lissafi za mu yanzu. Duk wanda muka gani kwatinsa bai ci ba, ba a samu ƙuri'a ba. Yanzu ka gani fa na samu ƙuri'a 27 ta ADP, sannan kuma akwai wani ma jagora a PDP, na san ta mutu, da ƙyar aka samu ƙuri'a uku a kwatinsa, a gidan yan kifi ƙuri'a uku rak aka samu. To wayannan mutane sai ma ka ce kai musu da ta a siyasa, siyasa ta yi musu wankin babban bargo, ba mu ba su a siyasa, domin alƙalamin su ya bushe.
Yayin da Yusuf Zara Ƙofar Na'isa yake furta irin wannan kalamai akan jagoransu Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, shi kuwa SA Shehu Isa Direba bayyana wasu kalamai yake ambatawa musamman a zaɓen da ya gabata.
Inda yake nuna cewa babu takarar wanda ta bashi mamaki ma face irin ta Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Bisa yadda yake ganin duk fafutukar tasa ta ƙare masa a wani mataki da bai tsammaninsa ba.
Domin na daɗe ina zargin cewa Sha'aban taɓare ya fito. Idan ka duba da irin ƙuri'un da ya samu, a ce ma mutum ya samu yana takarar gwamna a jihar Kano, amma ya buge da ƙuri'a 9,402. Kuma in ka gama ɗuɗan kuɗaɗen da aka kashe, bisa zargi da hasashen da muke, akalla an kashe kuɗi ya kai naira miliyan 1000 a wannan takara ta Sha'aban. Amma ina kira ga masana lissafi da su buga mun ƙuri'a 9,402 a kuɗi miliyan 1,000 da wani abu. Shin ƙuri'an nan nawa nawa ta kama kenan? Akalla ƙuri'an nan kowace ɗaya ta fi miliyan 10. Wanda ibada wannan assignment na wannan takara, gaskiya a tarihin duniya ba a taɓa takara ƙuri'a mai tsadar wannan ƙuri'a irin ta Sha'aban Sharaɗa ba. Haka ina jajanta wa mutane, musamman su kansu wayanda suka ake da'awa sun samu nasara, musamman shi mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da shi Abba Gida Gida, cewa high expectation da ike kan wannan matasan iri ɗaya ne da irin abin da suka yi akan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, na zaton cewa in an samu gwamnati za a yi kaza, za a yi kaza. Ƙarshe sai ga Bakano yana ɗaukan interlock ina jifan jirgin shugaban ƙasa.
Babban mashawarci ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, SA Shehu Isa Direba, wanda kuma ina ga Abdullahi da wannan zan baka kai sallama da masu sauraro, ni dai ina cewa da fatan za a yi saurin lafiya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To Nasiru Salisu Zango a koda yaushe shine jagoran shirin, sai kuma shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin tare da shi da sauran 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano. Umma Suleiman Sagagi ita ce ke sada mu da ku a koda yaushe. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.